Well, I mean, Lamine Yamal is the best player in the world right now.
Gasar ta cin kofin zakaru, ko shakka babu, ya bayyana cewa
Sensational! Absolutely outstanding! What a way to make.
Assalamu alaikum. Sunana Nazir Jarmajo. Barkanmu da wannan rana ta Litinin, 3 ga watan Agustan shekara ta 2026 miladiya. Barkanmu da wannan rana. Akwai bayanai a kasuwar musanyar 'yan wasa, duk da yanzu mun riga mun shiga watan Agusta, ba a zo matakin fara taka wasanni ba tukunna a gasannin cin kofin League League na cikin gida ko shakka ba, amma akwai bayanai a kasuwar musanyar 'yan wasa. Kwarai ku da gaske, nan za mu ci gaba da tsunduma domin mu ci gaba da kama bayanai dalla-dalla kan yadda abubuwa suke tafiya a wannan kasuwar ko shakka babu. Tabbas akwai bayanai da muke ɗauke da shi a cikin sansanin Real Madrid, musamman bayani kan ɗan wasa Yan Diomande na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta RB Leipzig, wanda mun samu tabbacin cewa Real Madrid ta ƙulle yarjejeniyar ɗaukan wannan ɗan wasa, amma an maƙale. An gagara gaba, an gagara baya. Yan Diomande ya gagara tafiya Real Madrid. Hasali ɗan wasan ya gagara bin togar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta RB Leipzig da suka dangana ƙasar Austria domin wasannin share fage na shirin tunkarar sabuwar kakan wasa. Za ka ji dalilin ƙwarai da gaske tunda mun samu ƙarin bayani kan wannan al'amari ko shakka babu. Za mu dubi bayanai kan makomar Vinicius Junior a cikin sansanin ƙungiyar ta Real Madrid duk a cikin wannan faifan bidiyo ko shakka babu. Akwai kalaman mai horaswa Xabi Alonso dangane da ƙungiyar ta Real Madrid, da duba da cewa an sallame shi daga aiki na ƙungiyar ta Real Madrid a watannin baya, shine abin da ya sa ya bar ƙungiyar ya dawo kuma yanzu ya kama aiki a cikin sansanin Chelsea. Za ka ji bayanan mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ta Chelsea Xabi Alonso dangane da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Kazalika har da bayanansa kan kasuwar musanyar 'yan wasa ko shakka babu. Za mu dubi duk waɗannan bayanai. A sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ma akwai bayanai ko shakka babu sosai makwa, musamman kan farashi da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Athletic Club ta saka ɗan wasan ta na baya Aymeric Laporte. Kaya suka zuba a kansa ba, kaya suka zuba a kansa, ina ga maka. Akwai bayanai kan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona a matakin makomar ɗan wasa Ferran Torres, wanda ka sani a halin yanzu makomarsa tana ƙasa tana dabo a daidai wannan lokaci, amma za ka ji bayanai kan makomar ɗan wasan ko shakka babu a daidai wannan gabar. Kazalika akwai bayanai kan ɗan wasa Victor Osimhen na Super Eagles ta Najeriya, wanda rahotanni suka fara alakanta shi da ƙungiyar ta Barcelona a halin yanzu, har da ba'asi kan Julian Alvarez, ɗan wasan da Barcelona ta tasa a gaba a wannan kasuwar, take ƙoƙarin raba shi da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid, wacce ita kuma Atletico ta dage ta ce allabban ƙarya ne. Za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance. Kazalika akwai bayani a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, musamman yunƙurinsa na mallakar Lewis Hall na Newcastle United, da kuma bayani kan yunƙurin Manchester United ɗin, rahotanni da suke alakanta su da ɗan wasa Myles Lewis-Skelly na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal a wannan kasuwa. Za mu karkare bayanan da muke ɗauke da su a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool, wanda tabbas Leeds United ta musu sussukan wake ɗan wuri da ci 4-2 wasan sada zumunta da suka murza a daidai lokacin da Andoni Iraola da togar 'yan wasansa suke shirye-shiryen tunkarar sabuwar kakan wasa. Duk za ka ji waɗannan bayanan gabas da yamma, kudu da arewa a cikin wannan faifan bidiyo domin ka san ababen da suke tafiya a duniyar ƙwallon ƙafa a daidai wannan lokaci. Ƙwarai kuwa za ka ji waɗannan bayanan dalla-dalla. To, a wannan matakin za mu miƙa saƙon godiya na musamman ga Alhaji Hussaini na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, wanda tabbas ya turo saƙonsa, shi yasa dole mu daga Real Madrid ɗin za mu faru. Eh, babu yadda muka iya, dole daga cikin sassanin ƙungiyar za mu faru, don tabbas akwai wata muhimmiyar rawa da Alhaji Hussaini tabbas ya taka domin ganin cewar faifan bidiyo ya zo maka a wannan matakin. Muna godiya 100%. Kazalika a cikin sassanin Real Madrid ɗin yanzu haka idan muka tsinduma, Trent Alexander-Arnold ɗan wasa ne wanda ni kaina na ji mamakin yadda aka yi ban yi maganarsa ba, musamman bayan kallon irin rawar da ya taka a karawar Real Madrid da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Fiorentina. Yana raina fa, na sha'afa ne kawai gaba ɗaya, in ga maka abin na sha'afa sharaf, sai daga baya kawai sai nake tunawa, kai, ban yi maganar Trent Alexander-Arnold ba, kuma na kalli rawar da ya taka, tabbas gamsasshiyar rawa ce. To ba ni kaɗai gamsar ba ashe. Mai horaswa Jose Mourinho karan kansa bayanai sun tabbatar da cewar ya gamsu da abin da ya gani tattare da Trent Alexander-Arnold yanzu haka. Kazalika masu horas da 'yan wasan ƙungiyar ta Real Madrid tawagar su gaba ɗaya, kuma su ba ma a wannan wasan kaɗai ba. Bayanan sun bayyana cewa a wasannin share fage ne duka da.
Da ƙungiyar ta Real Madrid ta murza, Trent Alexander-Arnold ya gamsar da masu horaswan gaba ɗaya. Bayanan sun ce Trent Alexander-Arnold ya dawo ne da wani wuta a cikin ransa da kuma jikinsa gaba ɗaya, musamman bayan rasa gurbi da ya a tawagar ƙasar Ingila da mai horaswa Thomas Tuchel ya ɗiba suka dangana gasar cin kofin duniya na shekara ta 2026. Da ke kasan dama wani lokacin sai an maka wulakanci ne zaka fusata ka dage. Ka san shi matsalarsa Trent ba wai buga wasannin ba ne, da ƙarshensa babu alaman tambaya akan ta ko na minti guda. Matsalarsa guda ɗaya kawai rauni ne, lafiyarsa shine inda ainihin rikicin yake. Shine inda ainihin rikicin yake. To duk da haka ba shi Thomas Tuchel ai gudun raunuka yake ko kaga da ya kwashi tawagar 'yan wasansa na ƙasar Ingila, an zo matakin da an ba Jarell Quansah jan kati, Reece James baya nan yana ɗakin jinya, haka nan suka yi tagarata da Djed Spence. A wani mataki ma har Declan Rice ya buga masa lamba biyu a gasar cin kofin duniya. Yace to dai mai horaswa abin da yake buƙata ne, shi yasa idan an duke su kaga sai ya ɗauki ainihin alhaki na rashin nasara da suka yi a wannan wasa da suka murza, wanda ya tabbatar da cewa an duke su. Amma Trent Alexander-Arnold na yadda tabbas ya dawo da yaji a jikinsa, dan gaskiya ya taka wasanni masu kyau, musamman wasan da ya buga karawansu da Fiorentina nan. Alhajin Allah, in dai maganar amfani da ƙwallo ne, ka bar wa Trent Alexander-Arnold kawai. Yana da wannan ilimin, yana da wannan lissafin, akwai ƙwallon a jikinsa, babu wani alamar tambaya ko na minti guda kan nagartan Trent Alexander-Arnold wajen amfani da ƙwallo. Kana iya cewa da na ƙasansa wajen tara gida, kana iya faɗan wannan duka, amma na ga maka in dai wai magana ce ta amfani da ƙwallo, dan ƙwallon babban ƙungiya kenan. An wuce wajen ina gama. Trent Alexander-Arnold gwaska ne a matakin yin aiki da ƙwallo a duk tawagar da ya tsinci kansa. To, bayanai dai a cikin sansanin Real Madrid kashi uku kenan za a ce, tun da gashi na gama bayani kan Trent Alexander-Arnold. Akwai bayani kan Vinicius Junior, akwai bayani kuma kan ɗan wasa wato Yan Diomande da ƙungiyar ta Real Madrid take zawarci a daidai wannan gabar. Idan muka shiga bayani kan Vinicius, mun raba gaba da sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal kenan. Ya bari mu makale a inda muke a daidai wannan lokaci kawai sansanin Real Madrid ɗin kafin mu leƙa bayani kan Vinicius Junior. To, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ɗin karan kanta yanzu, bayanai sun tabbatar da cewar tana jin mamakin irin ɗabi'ar da ƙungiyar ta RB Leipzig take nuna a duk wani bayani da ya shafi maganar makoman ɗan wasa Yan Diomande na ƙungiyar ta RB Leipzig. An bayyana cewar Madrid tana ganin kamar akwai jinkiri a cikin lamarin sosai. Suna yin abubuwa kamar suna so su dakatar da abun ne kada ya tafi cikin hanzari, suna ɗan yin nawa hakan nan, ka gane, suna gwada kamar jikinsu ya yi nauyi a yarjejeniyar da ake ci gaba da yi na ganin an kammala duk wani bayani na maganar sauya shekar ɗan wasa Yan Diomande zuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Real Madrid tana ganin duk abin da ake gaskiya kamar akwai lauje cikin daɗi, abin da take hange kenan a daidai wannan gabar. Sosai ma kuwa, amma duk da haka bayanan sun ce Real Madrid tana da ƙwarin gwiwa 100% cewar fa komai zai kammala kuma ɗan wasa Yan Diomande zai zama mallakin ta nan ba da jima ba a wannan kasuwar. Bayani kashi na farko kenan. Eh, wannan shine bayani kashi na me? Kashi na farko. Bari ka ji bayani kashi na biyu. Dan ka san ɗan wasa ne shi wanda yake ƙungiyar da take ƙasar Jamus. Akwai rahotanni da suke fitowa daga ƙasar Jamus, akwai kuma waɗanda suke fitowa daga ƙasar Sifaniya. Ka gane bayanin ai. Ɓangare na biyu na wannan rahoton bayani ne wanda ya tabbatar da cewar yanzu haka abin da ya kawo duk wannan jinkirin akan wannan al'amari gaba ɗaya bayani ne da ya shafi maganar jami'in da yake da mallakin wannan ɗan wasa. Ya Diomande ɗan wasa ne yanzu haka wanda aka bayyana cewar kamar yadda ka sani Roc Nation wanda suke wakiltar Vinicius Junior da shi da Endrick gaba ɗaya su ne suke wakiltar ɗan wasa Yan Diomande na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta RB Leipzig. Amma kuma yana da sauran kontragi tare da tsohon jami'insa wanda shine mamallakin kamfanin Maxidel, wanda su ma tabbas wato wakiltar 'yan wasa suke wajen yarjejeniyar kontragi a cikin ƙungiyoyinsu kamar yadda bayanai suka tabbatar. To shi Maxidel yanzu shi ma ya tashi ya tsaya ya ce lallai lallai ƙarya ne, kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid bata san da ɗan wasa Yan Diomande yana ƙarƙashin jagorancin Maxidel ɗin ba gaba ɗaya. Yanzu bayanan sun ce su Roc Nation da su ne ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta zauna suka tattauna dukkan bayanan da suka fito dangane da maganar kontragi da albashin wannan ɗan wasa. To sai bayan an gama gaba ɗaya sai Maxidel shi kuma ya fito ya ce duk wannan zancen ma zancen banza ake in dai ba a yi magana da shi ba kawai. Abin da bayanai suka tabbatar kenan. Yanzu ma an bayyana cewar shi ya shirya ne tsaf domin ya miƙa takarda ga hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya FIFA.
Domin ganin cewar an tuhumi ɓangarori daban-daban kan maganar karya dokar kontragi da aka yi, kamar yadda bayanai suka tabbatar. An ce wannan takardar da yake shirin rubuta na tuhumarsa na maganar yanke bayani da ya shafi maganar kontragi da karya dokokinta, idan ta shiga hannun hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya FIFA, akwai ababe guda uku da za su iya faruwa. Na farko, ɗayan biyu ne: ko ita hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya ta ba shi wani lasisi na musamman, shi Yan Diomande kenan, ya kammala sauya shekansa zuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, wannan yarjejeniya ya kammala gabaki ɗaya, ko kuma su dakatar da abin a samu maslaha tsakanin waɗannan ɓangarorin guda biyu, ko kuma su ce ma sauya shekar ba za a yi ta ba gaba ɗaya. Ba za a yi ta ba gaba ɗaya, abin da za su iya faɗa kenan ita hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya. To shi yasa ake sara gaba yana duba bakin gatari a daidai wannan lokaci. Madrid da RB Leipzig sun riga sun gama komai yanzu haka ga maka. Bayanan sun tabbatar da cewa abin da ya rage ɗan takaitaccen abu ne kawai. Kuma akan waɗannan takaitattun abubuwan shine suke wannan jinkirin, suke wannan nawan gabaki ɗaya, suke tafiya kamar suna yangawa ƙungiyar ta Real Madrid, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Yake watakila suna da masaniya ne kan wannan al'amari, shi yasa tuntuni ba su buga hankalinsu ba su ma ƙwarai kwa da gaske. Yanzu Madrid dako take wai lallai lallai dole sai an samu matsala a tsakanin waɗannan ɓangarorin kafin ta kammala ɗaukan ɗan wasa Yan Diomande na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta RB Leipzig. Na ce kun shiga akunku. A kun shiga uku mana kai kuwa, jinkirin yayi yawa ai. Kuna son ɗan ƙwallon ku tun yaushe, gashi yanzu an shiga watan Agusta, amma ba wai don kun gagara ƙulle yarjejeniya da ƙungiyarsa ba, sai don wani abu da yake fitowa daga wani ɓangare da ma ba ku san da shi ba gaba ɗaya sai yanzu. Amma bayan da ka iya, dole ne sai da za a lewan jami'insa. Ya ce kai ma dai in banda abin ka ba, Diomande, me ya haɗa ka da jami'ai har ɓangarori guda biyu? Kana ɓangaren Roc Nation, kana ɓangaren Maxidel, kuma duk kana da contract tare da su. Kai, ba don wani abu da na ce matsalan baki kenan. Wallahi na ga maka da na faɗa, amma na fasa. Na janye kalamaina. Ana jin ruɗu kawai a cikin lissafin, amma farko da aka fara duk wannan yarjejeniya na maganar Diomande na akwai wasu bayanai da suka fito wanda suka ce Madrid ɗin ta zauna da dukkan ɓangarorin guda biyu sun tattauna. Ka gane, akwai ruɗu ne a cikin lamarin Diomande nan ya yawa. Saboda me? Ka san a farko an yi rikici tsakanin Fabrizio da wani ɗan jarida na ƙasar Jamus, a Plenty Gold, kan maganan wannan yarjejeniya na cewar Fabrizio ya yi riga malam masallaci. To duk dai yanzu ya kamata a ce yarjejeniyar ta kammala, amma shiru. Yanzu ga wannan bayani da ya fito na cewar Madrid suna ganin akwai lauje cikin naɗi, ana ta jinkiri a cikin lissafin. To kaji biyu, sai ga kuma bayani kuma duk da ya fito na cewar akwai rikita-rikitar da take gudana. Saboda me? Ɗan wasan yana da kontragi da wani jami'i na daban bayan kamfanin da yake da mallakinsa yanzu haka, wato Roc Nation ɗin. Kaji abubuwa guda uku daban-daban duka dai don a tabbatar maka da cewar jinkirin da yake faruwa kan wannan ɗan wasan akwai sauran rikici a kansa ne kawai. Na ce maka akwai ruɗu, da ba don wani abu da na ce maka matsalan baki kenan. Wallahi na ga maka ruɗu kawai, billahi lazi. Ko da yake yaro ne ɗan ƙarami yake, yanzu ya fara, shi yasa yanzu ya fara gaskiya, amma dai bari mu jira mu gani. Da na ce maka ma yanzu ya kamata a ce duk ya manta da wasu ababen da ya girma yana ganin ana yi ba. Inda ai bayan tashin sa ma ya buga wasanni a ƙasar Amurka kafin ya zo ƙasar Sifaniya, ya buga wa Levante wasanni kafin ya dangana ƙungiyar ta RB Leipzig. Daga Levante zuwa RB Leipzig, euro miliyan 20 ƙungiyar ta RB Leipzig ta biya ta mallake shi ba dan bala'i. Da yanzu gashi za su sayar da shi 120 ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. To bari mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance. Eh, muna jira mu ji maslahar da za a samu kan wannan al'amarin gaba ɗaya, don da alama fa akwai ruɗani, ruɗani kuma sai da sulhu, kuma sai da maslaha. Idan ma akan wannan yarjejeniya na Yan Diomande zuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Kazalika a cikin sansanin Real Madrid ɗin, idan muka dubi bayani kan Vinicius Junior. Ɗan wasa Vinicius Junior ana sa ran cewar a wannan rana ta Litinin a nan ne zai dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ya koma sansanin atisaye, ya fara atisayen shirin tunkara sabuwar kakan wasa. Har yanzu ne babu wani tattaunawa da ta fara gudana tsakanin Arsenal da ƙungiyar ta Real Madrid, kuma har yanzu Vinicius Junior bai tattauna da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ba. Ƙwarai ku da gaske, to ana sa ran cewar isarsa sansanin atisayen Real Madrid zai gana da mai horaswa Jose Mourinho Boka tukunna. Me zai fara da mai horaswa kafin kuma daga nan sai ya dangana ya gana da mahukunta a cikin sansanin ƙungiyar ta Real Madrid, saboda Madrid tana neman mafita kan al'amarin kontragin Vini yanzu yanzu. So suke kawai a samu maslaha, kowa ya san matsayinsa yanzu yanzu ba tare da ɓata lokaci ba. Shi yasa za a yi wannan tattaunawa cikin kwanciyar hankali kuma yanzu yanzu, kamar yadda ƙungiyar ta Real Madrid take buƙata. Real Madrid an bayyana cewa mahukunta wani ɓangare a cikin sansanin ƙungiyar ta Real Madrid suna ganin cewa Ba'asin da Vini ya basa a watannin baya na cewar lallai lallai yana son zama a cikin sansanin ƙungiyar, wannan bayanin yana nan. Kuma Madrid tana so ta ɗora yadda tare da imani akan wannan bayani nasa na cewar yana so ya zauna. Don haka a wannan gana ne za su samu wannan tabbaci na cewar shin zama ne ko kuma tafiya ne a cikin lissafin Vini Junior a daidai wannan lokaci. Yace wannan suna wasa da ɗan ƙwallo kamar ba san waye ɗan bol ba. Ko da yake ba su taɓa shiga irin wannan matakin ba ne shi yasa. A ce Madrid hukuma irin su, ka san hukuma ake ce musu ba. Hukuma ne wai su, sai abin da suka ga dama suke. A ce hukuma an tasa hukuma gaba ana ba su wahala irin haka, ai dole abin ya ba su mamaki sai ta shiga cikin ruɗani. Amma Vini ya jirkita musu lissafi gaskiya. To bari mu jira mu gani. Tun da yanzu dama an bayyana cewar wannan makon da za a shiga zai kasance mako mai matuƙar mahimmanci ga makomar Vinicius Junior, to wataƙila za mu zuba ido mu ga yaya ne abin zai kasance. Wataƙila fa idan lissafi ya tafi wa Arsenal da kyau, ina gama gaskiya. Idan lissafi ya tafi wa Arsenal da kyau a wannan kasuwar, to tabbas suna iya samun Vini Junior kafin wasansu na farko ma a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. A ce sun fara sabuwar kakan wasa da Vinicius Junior da ɗan wasa Bruno Guimaraes a tsakiyar fili, kuma wataƙila su cefano Julian Alvarez kafin kasuwar ta kammala. Ku ɗauki premium ku ba su mana kawai. A to shikenan, a zauna lafiya ba. Ku ɗauki premium kawai ku ba su. A to shine in suka sayi waɗannan ƴan ƙwallon, to me ya rage? Wanda suka lashe Premier ne ba suka yi irin wannan cefanen. Manta in kai babba ne kawai, kai babba ne, ka ci gaba da zama a matakin da kake cikin kwanciyar hankali. Kai mu shiga sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea mu ji kalaman mai horaswa Xabi Alonso kan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid a daidai wannan lokacin. Mai horaswa Xabi Alonso na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea mai horaswa ne wanda ya zama na musamman, ya gana da manema labarai musamman bayan ɗan warware masa da aiki da Tottenham ta yi a wasan share fage da suka murza na shirin tunkarar sabuwar kakan wasa. An masa tambaya ne dangane da aikin Real Madrid ɗin, shin menene abin da ya faru aka kore shi a wannan aikin? Yace shi dai abin da ya sani kawai shine kamar ya ji wani ciwo ne, kuma yanzu ya warke daga wannan ciwon gaba ɗaya. Yace yanzu ya riga da ya warke daga wannan ciwon gaba ɗaya. Yace idan ya zauna ya waiwayi adon tafiya akan wannan al'amarin, yana ɗaukan ababe masu kyau daga zamansa a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, kuma yana duba ababen da ya tafka kuskure a kai wanda ya sa abubuwa suka gagara tafiya a matakin da yake tsammani, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Jose Mourinho, Jose Mourinho mai horaswa Xabi Alonso shi da kansa ya tabbatar da cewar shi mutum ne wanda yake son sukar kansa, musamman a mataki idan abubuwa suka gagara tafiya a yadda ake tsammani, saboda yana tunanin cewa tabbas akwai guraben da ya kamata a ce ya yi abin da ya fi wanda ya yi domin ganin cewar an samu mafita, an samu tsira, kuma an fita cikin kwanciyar hankali, an tafi kuma an kai ga tudun mun tsira, kamar yadda mai horaswan ya bayyana. Ce abu mafi muhimmanci a gare ka shine yanzu Xabi Alonso ka koyi darasi daga abin da ya faru a Madrid. Dan a Chelsea ba ma son wani ƙofar kuskure yanzu gaskiya. Muna da abubuwan da muke son cimma, musamman kuma gasar cin kofin zakaru kakan wasa mai zuwa. Kawai ka dage, yauwa ka dage kawai. Lashe gasar ajin Premier gagarumin abu ne, yauwa gagarumin ba ƙaramin abu ba ne, na ga maka sai kayi da gasken gaske, billahi lazi sai kayi da mugun gaske. Amma fa in ka samu ƙofar ka fita, abin ba zai taɓa baka wahala ba, cikin kwanciyar hankali zaka ga kawai ka ci kofin, musamman a irin matakin da Chelsea suke a halin yanzu. Ba wani gasa a nahiyar Turai, ba gasar zakaru, ba Europa, ba Conference, babu wani abu in ga maka, hankalinsa a kwance yake kawai gasar ajin Premier zallan zunzurutunta ita za su yi ta buga har zuwa ƙarshen kakan wasa cikin kwanciyar hankali, sai su FA da su Carabao za su zo akan hanya. Wannan ku ai za ku iya buga su a matsayin wasannin ku na tsakiyar mako ma cikin kwanciyar hankali sosai ma kuwa. Kazalika a cikin sansanin Chelsea kan kalaman mai horaswa Xabi Alonso na ƙungiyar ta Chelsea. Xabi Alonso ya yi bayani kan wato shekaru da ke cikin tawagarsa na ƙungiyar ta Chelsea a daidai wannan lokaci. Ya bayyana cewa abu guda ɗaya da ya sani shine suna buƙatar daidaito dama kan irin yanayin mutane da suke da shi a cikin tawagar da kuma 'yan ƙwallo waɗanda suke mataki na ƙwarewa da gogewa, kamar yadda mai horaswan ya bayyana. Yanzu ai ka samu tun da ka sayi gogaggun 'yan ƙwallo guda uku, Danny Welbeck da shi da ɗan wasa Jordan Henderson, ga Maxence Lacroix daga Crystal Palace da Kachifalo, duk 'yan ƙwallo ne ƙwararru wanda za su baka guduma muhimmiya. Yau na gaya maka a cikin wani bayani da nake karanta dangane da Danny Welbeck, kalamansa na farko bayan zuwansa ƙungiyar Chelsea, a cikin wannan bayanin akwai abin da ya faɗa wanda ya burge ni. Yace shi mutum ne wanda idan yana cikin ɗakin canza kayan ƙungiyarsa, duk wanda yake da buƙatar wani abu kawai zo wajensa. A kana so ka yi magana ne, Kana so amma gyara ne, ka yi kuskure a wani wuri, kana tunanin waye zai gyara maka wannan kuskure? Ya ce shi yana nan a koda yaushe, in kana son yin magana da shi kawai ka je ka same shi. Ce to kaji wannan fa shi kira ma yake a zuwa neme shi a yi magana. Nace to ina ga kayi laifi a gaban sa, wannan ai ba zai barka ba. Billahi lazi sai inda ƙarfin sa ya kare domin ganin cewa ya tabbatar da ka gyara wannan kuskuren da ka tafka. To za mu jira mu ga Danny Welbeck, tun daga kalaman mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea kan kansa Xabi Alonso kan ƙwarewa da yake buƙata a cikin dogarsa da kuma shugabanci tare da gogewa ko shakka babu. Dangane da maganar cefano sabbin 'yan wasa, mai horaswa Xabi Alonso ya bayyana cewar tabbas sun ɗauki wasu matakai masu kyau a wannan kasuwar ya zuwa yanzu. Yace amma suna buƙatar ƙarin wasu matakan domin ganin cewar sun yi abin da ya dace a wannan kasuwan. Kaga kai tsaye ya gwada cewar yana buƙatar ƙarin cefane kenan. Kai tsaye ya gwada cewar tabbas yana buƙatar a ƙara cefano masa 'yan wasa domin a bunƙasa mar tawaga shirya tunkarar sabuwar kakan wasa. Kasan har yanzu ai suna ci gaba da bibiyan ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Rayo Vallecano Pep Chavarria, wanda tun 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 tuni mai horaswa Xabi Alonso yake buƙatar sa. Sun dai sayi Welbeck, sun sayi Lacroix, ga ɗan wasa Jordan Henderson da suka siyo kamar na faɗa, ga Morgan Rogers shi ma da suka cefano daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Aston Villa kan kuɗi fam miliyan 117. Babana, akwai kuɗi a Chelsea, na gaya ma akwai kuɗi, kaya suna nan, ana nan kuma ana kakkashe su. Bari mu jira mu gani wani matakai ne kuma duk ƙungiyar ta Chelsea za ta ɗauka a wannan kasuwar domin bunƙasa tawagar, tunda ka san shi Alonso ya yi bayani, ya ce ya zauna ya kalli matsalolin Chelsea kafin zuwansa, ya zauna da mahukunta bayan zuwansa, sun kalli matsalolin dalla-dalla, sun warware bayanai kan wannan al'amari gaba ɗaya. Ya ce akwai ababen da akwai bambanci tabbas, amma abu mafi mahimmanci shine sun yi sharhi akan abin gaba ɗaya, sun gane matsalar inda take kuma suna ƙoƙarin gyara ta a halin yanzu kafin a tunkari sabuwar kakan wasa. Ya ce Allah ya kai mu. Eh, Allah ya kai mu shine kaɗai abin da za mu ce. Kai mu koma ƙasar Sifaniya, sansanin Barcelona, mu ji bayanan da muke ɗauke da su a nan ba. Sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Bayanin na gaskiya shine ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona yanzu ɗan wasan da take zawarci wanda ake alakanta ta da ɗaukansa a wannan kasuwa, Aymeric Laporte na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Athletic Club. Yanzu mun samu rahotanni da suka tabbatar mana da cewa Aymeric Laporte ɗan wasa ne wanda ƙungiyarsa ta Athletic Club ta yi mar farashi. Mai buƙatar sayansa ya kawo euro miliyan 80. Na ce a'a ba ba. Ɗan shekara 32, shekarar 32 ne fa. Na ce ku ce dai ba za ku sayar ba kawai shikenan. Cikin sauƙi ko ku furta ku ce ba na sayarwa ba ne, an zauna lafiya. Magana ya riga da ya ƙare kawai shikenan. Abin da ya rage kenan. Ce amma euro miliyan 80 wa ɗan wasa ɗan shekara 32 ka sayi shi kai yayi da shi, bayan shekara 3 ya ce maka ya fara samun raunukan da za su tabbatar da cewar ƙwallonsa ya ƙare. A ya zaman sa inda yake, babu lalle ba dole, a ya zaman sa inda yake kawai. Ci gaba da gane rayuwarka cikin kwanciyar hankali. To ƙungiyar ta Barcelona kan lamarin da ya shafi ɗan wasa Ferran Torres, bayanai sun tabbatar da cewar Barcelona a lamarinta babu hanzari ko na minti guda kan maganar sabunta kwantiragin ɗan wasan. So suke sai a watan Satumba. Ɗan wasan bayan ya kammala hutunsa gaba ɗaya ya da sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, kakan wasa ta kama, a nan ne za su shiga yarjejeniya kan maganar kwantiraginsa. Bayanan masu ce dama haka suka yi wa ɗan wasa ko Frenkie de Jong ne, ina ga da shi da wani dai su biyu, irin abin da aka musu kenan. Sai da aka kammala kasuwar musanyar 'yan wasa, sabuwar kakan wasa ta kama, kafin aka shiga tattauna sabon kwantiragi da su, a ƙarshe suka sabunta kwantiragin nasu aka wuce wajen. Shi ma abin da ake so a masa kenan. Shi yasa ake so a lallaɓa abin a hankali a hankali, duk da PSG tana nan tana riƙe wuta a cikin lissafin, amma bayanai sun tabbatar da cewar Barcelona ba ta da aniyar cefanar da Ferran Torres a daidai wannan lokaci wata ƙungiya da take buƙatar wannan ɗan wasa. Ce muna jira, za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance. To a gefe guda, ɗan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Galatasaray, Victor Osimhen, ɗan wasa ne wanda aka bayyana cewar da yiwuwar za a same shi a kasuwar musanyar ɗan wasa a makonnin ƙarshe na kasuwar. In ka san yanzu an fara hango ƙarshen kasuwar fa. An fara hango ƙarshen kasuwa. To ana ganin idan ƙarshen kasuwa ta zo, ana iya samun Osimhen kwashe-kwashe ya zama da cewar farashin sa ya sauƙi a wannan lokacin, kuma duk wata ƙungiyar da take buƙatar ɗaukar sa za ta iya zuwa ta yunƙura domin ganin cewa ta ɗauke shi. Saboda yanzu haka bayanai sun tabbatar da cewar Galatasaray ƙofar ta a buɗe ke na ganin ta raba gari da Osimhen, kuma shi ma Osimhen ƙofarsa a buɗe take na ganin ya bar Galatasaray wannan kasuwan kamar yadda bayanai suka tabbatar. Barcelona.
Ƙungiya ce wanda an bayyana cewar ta sani da daɗewa ɗan wasa Victor Osimhen ɗin za ta iya sayan sa akan farashin da bai fi euro miliyan 75 ba. Amma kuma inda rikicin yake a halin yanzu wa Barcelona shine farashin ɗan wasa, ko in ce albashin ɗan wasa Victor Osimhen. Farashinsa wannan euro miliyan 75 ne kacal. Yawwa, albashinsa shine inda rikici yake. Ina ga Osimhen nan fa akwai shekaran da aka zo wata ƙungiya daga ƙasar Saudi Arabia tana so ta ɗauke shi. Aka tara mar kuɗaɗen albashi ya fi miliyan 100 nawa. Ina ga maka yake baya so. Chelsea suka zo su kuma lokacin wasu suke su biya shi fan 60,000. Osimhen ya ce ƙarya kuke, ba zai yi ba. Sai ya dace wa ƙungiyar ƙasar Saudi Arabia yana so je nan kuma ya makara. Wallahi na ga maka ya makara. To, amma kuma a wannan lokacin tunda ai lokacin da wancan sauya shekan ya gagara yiwuwa ne ya dangana ƙungiyar ƙwallon kafa ta Galatasaray. To yanzu bayanan sun tabbatar da cewa kuɗaɗen da Osimhen yake karɓa a Galatasaray ya kai kusan euro miliyan 30 ina gama. Euro miliyan 30 a euron ƙasar Sifaniya ba duka da kuɗaɗen garaɓasarsa da komi yana karɓar euro miliyan 30. Kuma duk wani abu da ya shafi wannan image rights ɗinsa, abin da ya shafi maganan kamfanonuwan da suke ɗaukar nauyinsa, idan kana bibiyan bayani kan Vinicius Junior, to waɗannan kamfanonuwan duka an bayyana cewar baya kasafta kuɗin da kowa, shi kaɗai yake danne kuɗaɗensa asusunsa gaba ɗaya. Ce to kaga rikici. Eh, kaga rikici ko inda zai ɓalle a daidai wannan lokaci. To ita ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona an bayyana cewar idan har za ta yi yunƙuri ta mallaki Osimhen a wannan kasuwar, to fa tabbas sai ya rage wannan ɗimbin kuɗaɗen da yake ɗauka. Tabbas ne sai ya rage waɗannan ɗimbin kuɗaɗen da yake ɗauka. Na ce to yanzu Osimhen duk kuɗin da yake da shi ba ban da abinsa ba, Allah, Galatasaray ɗin nan ya samu miliyoyi da yawa ba. Ina gama gaskiya. Ya samu kuɗaɗe da mugun yawa a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli ma da ya taka wasa ya samu kuɗi ba laifi. Bai sauya shekarsa zuwa Galatasaray ɗin abin ya je ga mataki na gaban, saboda ka san su ƙasar Turkiyya suna ba da kuɗaɗe saboda akwai su ne, ina gama akwai kaya masu nauyi a wannan ɓangaren na duniya ko shakka babu. To har yanzu dai bayanai sun tabbatar da cewar Barcelona tana nan tana ci gaba da dakon bayani daga ɗan wasa Julian Alvarez, wanda an bayyana cewar idan har Barcelona ta gagara ɗaukarsa, duk da yanzu hankalinta a kwance yake, ba za su yi wani hanzari su ɗauki ɗan wasan da ba su da shirin saya ba ko su ƙoƙarin ganin sun kashe wasu mahaukatan kuɗaɗe domin su cike gurbin da ɗan wasan ya bar musu a togarsu da kuma lissafinsu, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Bari mu zuba ido mu ga yadda lamarin zai kasance. Bari mu zuba ido Barcelona mu gani shin Osimhen ɗin ne ko ɗan wasa Julian Alvarez ne lissafin zai kammala a kansa. Yanzu mu dangana sansanin Manchester United kafin mu karkare ta a birnin Merseyside. Kamar yadda ka sani, mun kawo bayanin cewar akwai rahotanni da suka fara alaƙanta Manchester United da cefano ɗan wasa Lewis Hall ga Newcastle United. To yanzu dai bayanan suna ta ƙara fitowa dangane da wannan al'amari ya shafi maganar yunƙurin Manchester United da cefano Lewis Hall a wannan kasuwar ta musanyar 'yan wasa. Su Newcastle an bayyana cewar bayani guda ɗaya da ake da tabbaci a kansa kan al'amarin da ya shafi maganar ɗan wasa Lewis Hall, bayani ne na tabbacin cewar Newcastle United za su wahalar da kowane ne zo ƙoƙarin ganin ya sayi Lewis Hall a daidai wannan lokaci nake tsufa. Dan ka san yanzu haka ba an yi sati 7 ana tattauna tsakanin Newcastle da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal kan Bruno Guimaraes. Yanzu muna da makonni 4 ne kacal da suka rage kafin a rufe wannan kasuwa. Mako 4 kawai muke da shi wanda suka rage. Nace to kaga mataki na farko shine rikicin da zai fara faruwa shine rikici kan maganar farashin ɗan wasan. Kuma yanzu su Newcastle ba sa cikin hanzari ko na minti guda da ganin sun raba gari da wannan ɗan wasa. Saboda me? Duk rikicin su dama ya karkare ne akan matakin maganar kuɗaɗen shiga suke buƙata domin ganin cewa sun tabbatar da samun daidaito a cikin littattafansu. Sun sallamar da Gordon, sun sallamar da Sandro Tonali, ga Bruno Guimaraes yana shirin dangana sassanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal. Shi yasa ba sa hanzari ko na minti guda na ganin sun rabu da Lewis Hall ɗin, hasali ma so suke su ajiye shi a cikin togar ƙungiyar. Yanzu an ce in ma fa za su sayar sai sun sayi wanda zai mai gurbin sa. Na ce a'udhu billahi, wannan dai suna son ɓallo rikici ne kawai. In har za a jira su duk waɗannan ababen su faru kafin su sayar da ɗan ƙwallon, ai kasuwan ta kammala kenan. Duk da yanzu an riga an shiga mintin ƙarshe gaskiya. Yanzu zaka ga abubuwa suna tafiya da sauri sauri, kowa yana ƙoƙari na ganin ya kammala cefanensa, tunda an fara hango ƙarshen kasuwar ta musanyar 'yan wasa, ga mu nan gashi nan yanzu kan ana iya cewa. To bari mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance. Bayanai sun tabbatar da cewa kuma a nan ɓangaren rahotanni na alaƙanta Manchester United shi fa ɗan wasa Myles Lewis-Skelly na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal. United ɗin bayanai sun tabbatar da cewar yanzu haka Ta shiga matakin bincike kan wannan lamari na ɗan wasa Myles Lewis-Skelly. Shin za su iya ɗaukansa a wannan kasuwar ta musanyar 'yan wasa? Shin Arsenal tana da aniyar cefanar da shi a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa, musamman la'akari da cewar Arsenal ɗin ta lashe takobin kashe wasu kaya masu nauyi a kwanaki masu zuwa a wannan kasuwar ta musanyar 'yan wasa? To shi yasa ake ganin ita Arsenal yanzu wannan cefanen da za ta yi yana iya buɗe ƙofa ga Manchester United, musamman ma da take ƙoƙarin cefano ɗan wasa Bruno Guimaraes a tsakiyar fili. Amma ita kuma Man U gani take to idan har haka ya faru zai buɗe musu ƙofa, saboda wanda ya kashe kuɗi yana son ya ɗan samu wasu kuɗaɗe shi ma asusunsa zai ɗan rage zafi ya samu na kashewa. To abin da suke lissafin yi kenan a halin yanzu, tunda za su sayi Guimaraes kuma suna iya sayan Vini Junior kafin a rufe kasuwan. Man U tana ganin ai ƙofa ne buɗe mata, za ta iya zuwa kawai ta mallaki ɗan wasa Myles Lewis-Skelly a wuce wajen kawai cikin kwanciyar hankali, shikenan ta samu ɗan ƙwallon da take buƙata a daidai wannan lokaci. To abin da bayanan suka tabbatar kenan a halin yanzu. An bayyana cewar dai a daidai wannan lokaci ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta wato Arsenal ɗin za ta zauna ta duba na tsanaki akan al'amarin kafin ma ta yanke hukunci kan shin za ta sayar da Myles Lewis-Skelly ko ba za ta sayar da shi ba. Ka san me Man U suke so su ne wai? Shi Lewis-Skelly ka san ya iya buga tsakiyar fili, ya iya buga gurbin lamba uku. Ana ƙoƙarin jifan tsuntsu biyu da dutse ɗaya ne. Maimakon a je a sayi Lewis Hall shi kaɗai wanda ɓangaren lamba uku kawai zai iya buga, ka gane ai. To gwanda a je a sayi Lewis-Skelly wanda ya iya buga tsakiyar fili, ya iya buga lamba uku duka a lokaci guda. Kaga an rufe gurbi biyu kenan da mutum ɗaya. An jefi tsuntsu biyu da me? Dutse ɗaya. Wai su lissafin su kenan. Abin da fa nake gani kenan a wani wuri. Yawwa, dan ka san ni kaman akwai aljanu ne da suke bani wani bayani. Shi yasa ba kowa ba ne ke ganin abin da nake gani gaskiya. Wani lokaci kaman haka ne abin. Sai ka ga an zo ana tambaya na ma wai a ina na samu labari. Wallahi na gama abin yana bani mamaki ai. Abin yana bani mamaki. Nace to kai banda abin ka ba, kana nan kana zaune a gari kawai kana sabgogin gaban ka. Ni da aiki na kenan, wani wajen ma zan biya kuɗin shiga dan ga abin da yake rubuce a kai tunanin zaka ga abin da nake gani tsakani da Allah. Ai ba zai yiwu ba, a'a ba zai yiwu ba wallahi, ba zai yiwu ba, kai da Allah ba zai yiwu ba, ba zai yiwu kai ba zai yiwu ba. Mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal Mikel Arteta ya bayyana cewar a kwanaki masu zuwan nan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal tana tsammanin a yi wani motsi a cikin togar ƙungiyar, musamman wajen cefano sabbin 'yan wasa. Ya ce su suke su inganta kansu. Ka san me, wani lokaci ina ganin Arteta yana magana ko sai ga kamar yana magana da rashin kunya ne, ya kamata ya fara saka kunya a cikin lamuransa. Amma ban ga laifinsa ba wallahi, haka ya kamata. Duk mai horaswar babban ƙungiya wanda ya san me ya taka haka yake magana dama. Yana magana da isa, yana magana da wani mataki na jijji da kai. Ka gane irin abin ai, irin abin da dama manyan masu horaswa suke kenan. Ka sani kana da shiri na musamman a ƙasa, kana da ainihin ba lauje kake da shi ba, adda kake da shi a cikin naɗi, kai har da bindiga, kana da wata amokar ka a cikin naɗi. Yawwa, jira kake kawai a fito, sai ka fito da wannan kawai ka fara wuta. Abin da ake jira kenan. To irin matakin da Arteta ke magana kenan lokacin da duk yake gana da manema labarai. Ɗan duniya ne ai, na gaya ma ɗan duniya ne. Amma bari mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance. Kai mu karkare ta a sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool, inda su kan ba sun sha kashi gaskiya karawansu da Leeds United. Ina gaya muku Liverpool suna buƙatar su inganta ɓangaren tsaron bayan su, kuna gani kamar wasa ne ko? Kaga wannan dukan da Leeds suka musu 4-2 Leeds suka musu ko ina ga 4-2 ne, dan na ga an yi sun ci su 2-0 suka zo suka rarrama suka rarrama tun suna ci muna lissafa ma na muka gaji muka daina lissafi. To billahi lazi idan ba su inganta ɓangaren tsaron bayan su nan ba suna cikin rikici in ga ba gaskiya. A mintuna 45 na biyu aka sha su huɗu ba. A mintuna 45 na biyu kawai aka sha su huɗu. Wato bara dai ya rage ga mai shiga rijiya. Ai na gaya maka ban tashi shiga matakin lissafi kan lamarin Liverpool ɗin nan ba ma sai da na ga kalaman mai horaswa Andoni Iraola. Bayan nan sai ga wasu rahotanni kuma da suka fito dangane da tawagar ƙungiyar ta Liverpool, musamman ɓangaren tsaron bayan nan. In cewa akai Liverpool ba ta da aniyar sayan ɗan wasan da zai take taron baya ta tsakiya ba gaba ɗaya. Ba su da wannan shirin. Ba su da wannan shirin ko na minti guda. Abin da bayanai suka tabbatar kenan. Wannan ba ɓangare ba ne da suke son mai da hankali a kansa. Wai bayanan sun tabbatar da cewa sai dai idan an samu wani mummunan rauni ne zai sa su sauya lissafi, shine lissafin zai sauya. Amma wannan matakin ba wani zancen buga hankali kan maganar cefano sabon ɗan wasan da ke tsaron baya ta tsakiya a cikin tawagar wannan ƙungiya. Nake to Allah ya kiyaye, Allah ya kare. Andoni Iraola ya yi bayani kan Jeremy Jacquet, ɗan.
Ɗan wasan baya na ƙungiyar ta Liverpool tabbas, inda ya ce lallai ne su kula da wannan matashin ɗan wasa ko shakka babu, duk da ya tabbatar da cewar ɗan wasa ne shi wanda ƙwarai da gaske a lokacin da ya murmure dawo zai so ya ga sun taka wasa tare da Virgil van Dijk a ɓangaren tsaron baya na ƙungiyar ta wato Liverpool. Na ce to wataƙila da shi Jake ɗin ne za a ba shi dama da shi da Van Dijk su dinga buga wasanni tare, tunda ai wani lokaci shekarun kawai suna ne ina gama. Yanzu ba ku ba su dan na Barcelona shekaran sa ya kai 20 ne, 19 yake ba, amma ya buga wasa kakan wasa ta kai uku a jere yanzu da yake bala'i ina ga maka. Yaron kansa ci yake da wuta, a bashi golden boy mu huta, shi sunansa ma kenan yanzu. A bashi golden boy kawai mu huta, abin da ya rage masa kenan. To wataƙila lissafin Liverpool ɗin kenan na shi Andoni Iraola yana da ƙwarin gwiwan da zai sa wannan matashi ɗan wasa a matakin da zai taka rawa gamsasshiya wa ƙungiyar ta Liverpool a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Ba wai na ki ba ne fa, amma gogewa yana da amfani a duniyar ƙwallo gaskiya. Gogewa yana da amfani a duniyar ƙwallo. To ɗan wasa Jeremy Frimpong, kamar yadda ka gani a wannan karawan da suka yi da ƙungiyar ta Leeds United, ya zauna ya yi fitar da ƙwallo waje ya zauna ya samu rauni. Tangaran kenan, wallahi ya fashe. Tangaran ne na ga ya fashe dan banza. Sai ina gani kawai na fashe da dariya nace Allah sarki tangaran shikenan yayi tsiyar tasa, wallahi yayi tsiyar tasa. Sai dai Allah ya sauke. Dan wasa Victor Munoz na ƙungiyar ta Liverpool sabo da suka cefaro daga Osasuna, ana sa ran cewar a wannan makon zai dawo fagen atisayen ƙungiyar ta Liverpool ya kama aiki, duba da cewar ya yanke hutunsa. Da ce kai kan ba minti nawa ka buga gasar cin kofin duniya, kai dai ka je kawai ka ci gasar cin kofin duniya shikenan, ba ruwanka. A gefe guda shi kuma dan wasa wato Alexis McAllister na ƙungiyar ta Liverpool ɗan wasa ne da ake sa ran cewar zai ɗan ƙara tsayin hutunsa kafin ya dawo. Kazalika shi ma Alisson Becker a wannan makon ake sa ran cewar zai dawo sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ɗin ya fara shirye-shiryen tunkarar sabuwar kakan wasa kamar yadda bayanai suka tabbatar. Duk dai bayani ne ya shafi maganar shirye-shiryen Liverpool na tunkarar sabuwar kakan wasa, sai kun dage, sai kun ɗame ɗamara gaskiya. In baka ba akwai rikici. A ba ƙaramin rikici ba kai. A daidai wannan gabar na ka ƙarshen wannan faifan bidiyo, kada ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai a ko'ina kake a faɗin duniya. A koda yaushe muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai anjima.